Bismillahirrahmanirrahim. Kuskuren yadda. Babi na 12. Kar ku manta da like, comment and gode. Shi kansa Ma'aruf Hajara tana burge sa sosai. Hakan yasa yake zuwa gidansu lokaci zuwa lokaci. Sun yi sabo mai ƙarfi wanda iyayen nasu ke kallon ƙauna ce tsantsa. Umma na son ta je ta ga halin da Muwaddat ke ciki. Baba ne ya hana ta cewa ta bari sai ta yi wata 7. Tunda ita har yanzu bata yi hankalin zuwa ganin gida ba. Ana gari guda zamanin da da wasu amaren wata ɗaya ke akwai ma wacce satin ta biyu take zuwa gaida iyayenta. Amma Muwaddat har yanzu ɗokin amarci da giyar so bata bata wannan damar ba. Haka baba ke cewa. Umma ta ce ai malam ba biye wa ƙuruciyarta za mu yi ba. Haƙuri za ka yi na je na dubo ta. A san halin da take ciki. Sai ya ce to bari ta yi wata 7. Dalilin da ya sa ba wanda ya ce dalilin da ya sa ba wanda ya je. Zulfa kuwa bata cika hayaniya ba da shishshigi. Shi yasa ma bata shiri da Muwaddat kuma bata ce za ta je gidanta ba. Dama Umman ta ce ta je ne, amma tunda bata ce ba ita ma bata marmarin zuwa. Dan ta san halin Muwaddat yanzu ta shuka mata rashin mutunci. Gidan Alhaji Muttaka kuwa Sadiq na yawan zuwa. Hajiya ta ce wai Sadiq ba za ka kawo Muwaddat ba ne gida ta gaishe mu da iyayenta? Ya ce Hajiya ai Muwaddat yanzu ta koyi ɗabi'ar da ba ta da ita. Haka take wanko ƙafa ta ce min za ta zo unguwan nan. Ashe ba ta zuwa gidan nan. To gidansu kawai take tsayawa. Hajiya ta ce amma ai kai ya dace ka dinga kawo ta. Ya ce Alhaji ne ya ce na siya mata mota. Shi ne na barta duk inda take so sai ta je a motarta. Idan har zai zo gida sai Hajiya ta ce masa haka. Shi kuma amsar da yake bata kenan. Da haka yake zillewa magana. Dadi kuwa tuni ya dawo da ayyukansa Najeriya. Yanzu kuma baya sha'awar komawa can. Dan har ya fara ginin sa a nan. Yana son zuwa dubo 'yarsa. Amma idan ya ji Sadiq ya ce lafiyar ta ƙalau, wannan ke kwantar masa da hankali. A can asibiti kwana 2 Muwaddat ta dawo hayyacinta. Idan banda kuka babu abin da take. Ta yi wani iri kamar ba ita ba. Kwana 4 bayan nan aka sallame su. Salma dama a ɓoye take zuwa tunda suna da masu jinya a asibitin. Ba ta kwana. Abinci ma saya mata take ta kawo wa Muwaddat. Kwananta 2 da komawa suka yi faɗa da Sadiq, inda yake ta zaginta da cewa shegiya ce ita, ba ta da uba. Sanadiyar haihuwar ta uwarta ta bar duniya. Maganar ta ƙona ran Muwaddat, ba abin da take sai kuka. Kicin ta shiga za ta ɗaura girki. Ya ce ta fito masa kicin ta daina girki a gidan. Tsayawa ta yi ganin haka ya dinga janta. Haushi ta ji tana wuƙa saboda hankalinta ya fi ba ma ya tafi. Ba ma ta san wuƙa ba ce ta dasa Sadiq a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ta faɗa kenan. Hannunta na rawa haka jikinta. Ta da fasa ƙara mai ƙarfi. Daidai shigowar Khalil da Bilal. Ai ganin abin da ta yi suka riƙe kai da ƙirji. Ganin halin da Sadiq yake ciki suka kinkime sa sai asibiti. Sannan aka kira polis da iyayenta. Tuni suka kama Muwaddat wacce ke kuka na fitar arziki. Kafin su Alhaji Muttaka da Dadi da Baba Malam sai Ma'aruf sai sa polis. Ai Muwaddat ta yaba aya zaƙinta. Domin bugu na fitar arziki polisawa ke mata da cewa irinsu ne yaran da ke kashe mazajensu. Gaba ɗaya an kumbura mata jiki, fuskar ta duk jini, wasu guraren sun yi ja. A lokacin ba za ka kalli Muwaddat ka shaida ita ba idan ba farin sani ka mata ba. Tana ganin su ta fashe da kuka ta ce, wallahi ba da gangan na yi ba. Wallahi ba halina ba ne, tsautsayi ne. Idanuwan Dadi sun yi jajir haka ma Ma'aruf. Da sauri ya ƙarasa yana kallon polis ya ce ba ku da hankali, ba ku ganin mace ce ita da za ku mata irin wannan bugun? Nan fa Dadi ya dinga faɗa da ƙyar Alhaji ya lallaɓa sa ya haƙura. Nan suka yi belin Muwaddat ita ma asibitin aka kai ta sai da suka bata gado. Sadiq kuwa daman yana farkowa ya sanarwa su Alhaji ya saki Muwaddat saki 3. Duka binsa suka yi da kallo cike da takaici. Alhaji ya ce ai duk abin da ya faru laifinka ne. Salma ta sanar mana komai. Sannan na'urar gidanka da ka sa a falo da kowane bedroom na gidanka da harabar gidanka na nuna mana komai. Duk abin da ya faru mun gani.
Kai ko da baka saki Muwaddad ba, sai mun raba ku. Shashashan banza kawai. Alhaji ya fita ransa a ɓace. Ai kuma duk jikin Sadiq sai ya sanyi. Sam ya mance da ya saka kyamara a gidan nasa. Komawa ya kwanta yana jin zafi da raɗaɗin da yake ji a cikin cikinsa. Shikenan da mutuwa ya Muwaddad ce sanadi. Lumshe idanunsa yana tunanin yadda har ta yi ƙarfin halin caka masa wuƙa. Wanda sai da ta sha ruwa leda kusan 7 bayan kayan ƙarin jini da ake ɗura mata na magunguna. Likita ya tabbatar da ta da shigar ciki wata 3. Sosai take kuka da ta ji tana da cikin mugu azzalumi Sadiq. Ta ji daɗi kuwa da bata zamo silan mutuwarsa ba. Sadiq ya ji sauƙi, haka ma Muwaddad gidan Alhaji Muttaka aka kai ta. Shi ma Sadiq ɗin duk da Alhaji ya yi fushi da shi, Dadi ne ke komai a kansa. Duka suna zaune a falo har da su Malam, Umma da Yaya Ma'aruf. Alhaji cikin damuwa da nadama ya ce, kusan duk abin da ya faru har da sanadiyyata. Tabbas na zama mutum mara mutunci da kuma son kaina. Na yi kuskure, Allah ya bani dukiya amma ban bi da ita ta hanyar da Allah ke so ba. Allah na tuba. Sai ga hawaye na bin kuncinsa. Ya ce tabbas ni ne silar komai, amma ina neman gafarar ku. Malam ya ce baka mana komai ba. Wannan tsakaninka da Allah ne. Sai ka je can ka nemi yafiyarsa. Idan ya so sai ya yafe maka. Dadi ya riƙo hannun Muwaddad ya ce Muwaddad, ki yafe min. Duk abin da ya faru ƙaddara ce. Ni ma ba da niyya ta hakan ta faru ba. Na aka bata labarin komai, ba abin da take sai kuka ta ce, na shiga uku. Wannan wace irin rayuwa ce? Allah ka ɗauki raina na huta da wannan rayuwa mai cike da ƙunci. Umma ta rufe mata baki da hannu ta ce Muwaddad, kowane bawa da irin tasa ƙaddarar. Ki yi haƙuri ki ɗauki ƙaddarar ki hannu bibbiyu. Shi yasa a kowane lokaci nakan faɗa miki, ki wa kanki karatun ta nutsu, ki gyara rayuwarki saboda gaba. Kar zafi biyu ya haɗar maka. Yau na san kin gane dalilina. Sosai take kuka tare da ƙanƙame Umma. Numfashinta na sama-sama. Nan suka dinga rarrashinta da faɗa mata maganganu masu daɗi da kwantar da hankali. Da su Umma za su tafi ta ce za ta bi su. Ita kanta Salma kukan tausayin ƙawarta take. Jikinta duk ya yi sanyi. Tabbas duniya makaranta. Malam ya ce ki yi haƙuri ki zauna tare da mahaifinki. Cikin kuka ta ce ni ku zan bi, ku ne masu ƙaunata. Shi da ya ce ba shi ya ciki na ba, ni ba 'yarsa ba ce. Cikin zafin nama ta tashi da yake jikin ba ƙwari. Ta faɗi, ai kuwa ta yi mummunar faɗuwa saman tiles, wacce sai da aka kira dakto ya bata taimakon gaggawa. Duk ƙoƙarinsa na tsayar da cikin da ke jikin Muwaddad, hakan ya faskara, sai da cikin ya zube. Sadiq ko a jikinsa domin hakan ya fi masa daɗi. Rayuwa kenan. Aka ce wata rana farin ciki, wata rana kuwa baƙin ciki. Tabbas duka Muwaddad ta ɗanɗane su, ta tantance zuma da maɗaci. Idan kuka dubi Muwaddad a wannan lokacin, za ku sha mamaki. Ta zama wata shiru-shiru, ba ta magana sosai, sai ta kama. Zulfa ce yanzu ta zama abokiyar hirarta, domin ta ƙi zama gurin dadinta, tana tare da su Umma. Duniya kenan makaranta, kuma abar tsoro. Duk wanda ya ce zai ja da ita to daidai take da shi. Wanda dai an zamo Saliha ba abin da take zuwa, ba inda take zuwa daga boko sai Islamiyya. Hajarat da Ma'aruf soyayya ta yi ƙarfi, har an saka ranar bikin su wata 3. Muwaddat kamar ta yi hauka don haushi, amma bata nuna ba. Kamar yadda shi ma Ma'aruf bai magana da ita sai ta kama. Sai yanzu Muwaddat ta gano son da take wa Ma'aruf. Tabbas soyayya ce ke sa ta duk abin da take ji. Sai yanzu ta gano Sadiq ba son sa take ba. Kawai dai a da baya yana burge ta. Haka shigarsa da kuma kuɗinsa da ke ruɗa ta. Amma ba su a tsakaninsu. Sai zallar sha'awa da tafi ƙarfi. So ɗaya kuma na gaskiya. Sai yanzu ta gane Ma'aruf take wa. Gashi kuma bakin alƙalamin ya bushe. Ta rasa hanyar da za ta bi ya gane haka. Domin yanzu wani sabon ladabi da biyayya ne take masa. Bayan wata 3 aka yi bikin Ma'aruf da Hajara. Bikin yaran gata. Bikin ya tara mutane da yawa, inda aka ci aka sha aka yi komai cikin jin daɗi da annashuwa. Kowa ya koma gidansa lafiya sai fatan alkhairi. Bayan shekara 3, tuni Ma'aruf ya kammala karatunsa. Cikin ikon Allah ya samu aiki, nan ya fara aikinsa da kula da matarsa da ‘yarsu ɗaya da ta haifa Muwaddad. Haka ya sa mata. Sadiq duniya ta masa daɗi.
Inda yake aikata abubuwansa son ransa, shi da abokansa Bilal da Khalil. Rana ɗaya Allah ya kama shi, domin wata muguwar rashin lafiya ce ta kama sa. Ciwon baya mai tsanani aka ce, saboda yawan jima'i da yake ne ya sa masa haka. Sannan akwai matsala idan har fa ba zai daina ba, domin wata rana kuwa zai kasa nan kusa kuwa dole ya ɗaukar wa kansa hutu. Wannan magana ta girgiza sa, inda sai da ya kusan wata yana jinya a asibiti. Haka a gida ma ya yi kusan shekara kwance. Ya rame ya zama wani irin ƙashi sai an kai sa kashi, sai an kai sa, haka fitsari. A nan kwance yake yin sa. Tabbas ya yi nadama, ya yi da na sanin rayuwarsa da farko, inda fata yake Muwaddat ta zo inda yake ya neme ta gafara, ko ta yafe masa ya samu sassauci. Duk da Muwaddat ta yi mamakin jin Ma'aruf ya sa wa ‘yarsa sunanta, amma bata nuna ba. Sai dai cike take da wannan mamakin. Zuwa lokacin Muwaddat ta kammala digiri ɗinta, ita da Salma, domin har ta fara zuwa aiki. Haka zaka ganta da zumbulelen hijabi har da niƙab da safa, sai idan ta je asibitin take cirewa. Baba Malam ne ya zaunar da Muwaddat akan ya kamata ta yi aure, ta fito da miji ta yi aure, shine mutuncinta. Zama babu aure bai dace da ita ba. Cikin kuka ta ce, "Baba, wa kake tunanin zai iya aure na a wannan matsayin da nake kai? Da Allah baba ka yi haƙuri, domin ni na san kuma ba wanda zai iya aure na a matsayina na shegiya wacce aka haifa ba tare da aure ba." Da sauri ya ce, "Bai kamata ki ce haka ba. Za ki yi aure a cikin satin nan." Girgiza kai ta fara tana hawaye da dana sanin rayuwarta mara amfani. Ta ce, "Baba, ba wanda zai aure ni. Idan kuma na samu gori ba zai bar ni na yi zaman aure ba. Dole wata ran zai goranta min. Baba, na haƙura da aure." Tana gama faɗa ta shige ɗaki tana kuka sosai kamar ranta zai fita. A fili kuma ta furta, "Baba, duk wanda zaka aura min hankalina ba zai kwanta da shi ba idan ba Yaya Ma'aruf ba. Wallahi Yaya Ma'aruf kawai nake ƙauna. Shi nake burin ya zama miji a gare ni." Ta ida da kuka sosai. Zulfa da ke tsaye tana jin abin da ta ce. Bayan ta gama ɗauka a wayarta, ta fita kantin Baba, wanda Allah ya wa abin albarka yanzu. Cike yake tabbas bayan ƙara masa girma da Ma'aruf ya yi. Baba zaune sai Ma'aruf da ya zo yanzu suna magana. Tana zuwa ta ce, "Baba, ka ji abin da na ji Yaya Muwaddat na faɗa tana kuka?" Danna masa ta yi tare da ƙaro murya tas abin da ta ce suka ji. Baba janjana kai ya tare da kallon Zulfa ya ce, "Zulfa, shiga gida." Ya maida dubansa da ga Ma'aruf, wanda ya ƙasa da kansa ya ce, "Ka ji abin da ta ce, kai take so." Da ƙarfi ya rintse idanunsa da suka kaɗa suka yi ja ya ce, "Na ji baba." Gyara zama ya ce, "Ma'aruf, ko da Muwaddat ba ta yi wannan maganar ba, daman na shirya sanar da kai ina son ka aure ta. To an ci sa'a ita ma kai take so. Dan Allah Ma'aruf, kar ka ba mu kunya, ka daure ka aure ‘yar uwarka, ka rufa mata asiri." Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo masa. A hankali ya sa hannu ya goge ya ce, "Ba komai baba, na amince." Albarka ya yi ta sa masa, da haka suka ci gaba da hira. Da ya shiga gida ya sanar da Umma, ta yi farin ciki ta ce, "Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi." Ya ce, "Amin." Sannan ya sanar da Daɗi wanda ya murna da farin ciki sosai, ya yi ta godiya. Baba ya ce, "Ai Muwaddat ‘yata ce, ko na ƙi ko na so tawa ce." Alhaji Muttaka kuwa jikin tsufa abin sai a hankali. Sosai ya rikice yanzu ko fita bai yi. Daɗi tuni ya tare a gidansa. Maruf ne zaune a falonsa. Hajara kishingiɗe jikinsa tana masa tausa. Wai hannunsa ne ya riƙe shi ne take matsa masa. Baby Muwaddat ko zaune tana wasanta akan kafet. Dan ta iya zama har rarrafe take. Gyaran murya Ma'aruf ya sannan ya ce, "Hajara, ki yi haƙuri. Ni ba ni na yi niyya ba. Domin bakin ƙoƙari kina kula da ni. Abin da mata huɗu za su min, ke kina min. Tabbas na san na yi dace da salihar mace mai sona da tattali na. Amma dan Allah ki yi haƙuri. Baba ne ya ce zai aura min Muwaddat. Yanzu haka ranar Juma'a mai zuwa." Hajara wacce ƙirjinta ke bugawa sosai. Aka ce kishi kumallon mata. Dole kowace mace tana da shi. Tabbas Hajara ta ji sa domin yadda ta ji ƙirjinta na harbawa. Amma hakan bai hana ta ƙayata fuskarta da murmushi ba ta ce, "My love, to me a cikin Muwaddar fa 'yar uwata ce. Kuma daman ko da baba bai maka wannan maganar ba, Ni ma ina niyyar maka ya riga ni ne. Dadi Muwaddad, abin da baka sani ba shine tun Muwaddad na gida da farko na fahimci kana son ta. So mai tsanani ma. Amma abin da zuciyata ta yi mamaki da alhini, yadda ka kasa sanar mata har ka dinga jigila da ƙaunarta tana wahalar min da kai. Wallahi na baka goyon baya 100% akan aurenka da Muwaddad. Kallon Hajarat kawai yake, ya kasa gane farin cikin da yake ciki. Tabbas Hajarat ɗaya aljanna ce. Ba za ka ce ga wani Tabbas Hajarat ɗaya aljanna ce. Ba za ka ce ga wani ɗan aljanna ba ne kai tsaye. Amma kyawawan halinta ya sa ya kira ta da hakan. Jawo ta jikinsa ya rungume ya ce, Allah ya miki albarka Hajarat. Kin sa ni farin ciki, na gode da sadaukarwarki. Ina son ki matata. Ita ma rungume sa ta yi tsam ta ce, ina son ka mijina. Abin alfahari na. Duk macen da ke son mijinta da farin cikinsa, kamata ya ta taya shi son abin da yake so. Ya ce, na gode miki matata. Ranar Juma'a kuwa dubunnan jama'a suka shaida auren Ma'aruf Ibrahim da Khadija Abubakar Sadiq Muwaddad. Auren da ya tara jama'a sosai domin Ma'aruf mai jama'a ne. Muwaddad bata san abin da ke faruwa ba domin ranar tun safe take jin zazzaɓi ga yawan faɗuwar gaba, sai take jin kamar wani abu zai faru da ita na farin ciki ko akasin haka. Tana naɗe saman katifarta ta rufe da babban bargo. Ta jiyo ihu da buga ƙofa daga ƙofar tsakar gida. A hankali ta murgino tare da buɗe windo ɗakinta. Ma'aruf ta hanga sanye cikin wata dakakkiyar shadda ɗinkin ta zarce bulu da hularsa kalar shadda. Ga takalminsa sau ciki mai kyau. Ba abin da ke tashi a fuskarsa sai annuri da walwali. Bata san lokacin da ta saki murmushi ba. Ta ƙura fuskarsa ido mai haske da kyawu. Kallonsa take ko ƙiftawa babu. Gurin Umma ya duka da ke tsakar gida suna gaisawa da yake ba a yi wata gayyata ba. Baba ne ya ce ɗaurin aure kawai ya isa. Wanda tashi ta yi ta fito don kawai Ma'aruf cikin sanyin murya ta ce, Yaya Ma'aruf, sannu da zuwa. Fuskarsa da murmushi ya ɗago, yauwa ya bata amsa. Ta yi mamakin ganin yau ya mata fara'a. Sai ta ji sanyi har cikin ranta ta ce, ba a zo mana da takwara ba? Ya ce tana gida, amma na ji ummanta ta ce an jima za su zo. Cike da farin ciki ta ce, Allah ya kasu lafiya. Ya amsa da amin. Sannan ta tashi zuwa ciki tana mai murna yau yaya Ma'aruf ya yi magana da ita. Ilai kuwa da yamma Hajara ta zo, inda suka yi ta hira lokacin ta yi wanka ta shirya. Haka ta ɗauki Muwaddad domin tana son yarinya. Bayan sallar isha'i baba suka shigo da Ma'aruf har da Daɗi. Na yi mamaki domin bai taɓa shigowa ba. Gaishe sa ne ya amsa yana duba na. Muwaddad an guje mu. Ya faɗa ƙasa ƙasa. Ya faɗa ƙasa ne da kaina tare da cewa, Daɗi ka yi haƙuri. Na riga na saba da su Umma. Idan aure ya zo kuma ai dole ku rabu ko? Ni dai ban ce komai ba, kaina a ƙasa. Baba ya gyara murya ya ce, alhamdulillah. Muwaddad, a yau aka ɗaura aurenki da yayanki Ma'aruf. Ina fatan za ki ba mu haɗin kai yadda ya kamata. Domin maganar da ake za ku wuce can gidansa domin mun gama komai. Da sauri na ɗago kallon yaya Ma'aruf ne da yake duban 'yarsa Little. Na duba Hajarar da ke murmushi. Muka haɗa ido. Ɗaga min kai da gira ta yi. Duba na kai ga Umma da ke murmushi. Haka Daɗi na. Sannan idanuwa na suka da kan baba. Ban san lokacin da na ce, Baba da gaske? Ya ce ina miki wasa? Duk sai na ji kunya. Rufe idanuwa na ne ina murmushi. Umma ta ce haƙura za a yi da tariyan nan. A bani sati 2 don Allah. Baba ya ce to me za ki yi a sati 2? Ta ce abu na ɗaya da uwa don Allah ka bari. To haka aka bar maganar bayan sati 2 zan tare. Inda wajen 9 na dare Ma'aruf ya tafi da iyalinsa gida. Ranar na kwana cikin farin ciki. Washe gari da Salma ta shigo take ce min an ce an ɗaura aurenki da yaya Ma'aruf. Wallahi na taya ki murna Muwaddad. Kin sami miji na gari. Abin so ga kowa. Kallonta ne na ce amma ke ma da kina son sa. Ba dai har yanzu ba. Na faɗa cike da kishi. Murmushi ta yi. Allah ya baki haƙuri amaryar yaya Ma'aruf. Ai ni tuni na sallama. Duka suka yi murmushi. To sai fa Umma ke gyaran 'yar tata ciki da waje. Abin da ba a yi ba aurenta da Sadiq shi aka mata yanzu.
Cikin sati 2n nan ta dawo kamar zinariya, abin sha'awa ga kowa. Bayan ta tare gidan Ma'aruf, ya haɗa su da Hajara ya musu nasiha. Ya hane su da faɗa, ya ce su girmama junansu. Allah ya ba su zaman lafiya. To fa, da farko Muwaddat ɗarɗar take da Ma'aruf, bata saki jiki da shi ba, shi ma kuma bai takura mata ba. Amma ganin yadda zaman su yake da matarsa, daga baya ta saki jiki. Inda suka sha amarci. Ai Muwaddat ta raina kanta, sai ta ji duk ta raina jarumtarsa dai. Yanzu ta ji maza. Tabbas Ma'aruf ya shayar da ita zuma mai daɗi, ya mata ɓarin madara. Abin ba a cewa komai. Sai hamdala sosai suke zaman su lafiya ita da Hajara. To duka duka nan muka kawo ƙarshen littafin. Kuskuren da yake.